Akwai wani kankana na jeji ana kiran shi guna mai ɗacin nan, waɗansu suna maganin ƙarfin na maza da shi, waɗansu suna sirri na karya tambaya da shi. Ana kiran shi guna. In ka je gun masu maganin gargajiya ka ce guna kawai shi ne. Da gwandan jeji za ka gansu su yawanci ba su cika girma ba, ƙanana ƙanana ne. In ka gan shi ma za ka zata bishiyan kanya ne, alhalin ba shi. Sannan shi bai da ƙarfi, in ka ja haka kawai zai karye, yana da saurin karyewa. Jijiyan shi ma haka ne, ba nisa, in ka tona kaɗan za ka samu. Kan itace biyun nan ne, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Za ka rubuta shi Allahu, adadin Allahu sau tara. Zai ce baka 594. Allahu sau tara zai baka 594. Allahu 66 ne. Mai gida, ka saurari sirrin nan zai ma aiki. Yawan magana, yawan zargin, ka bar su. In kai dai kana bukatan biyan buƙata, ka ɗauka kai. Ban ce ka kira ni a waya ba, ban ce ka zo wurina ba, ban ce ka bani kuɗin ka ba. Ni ne na ɗauka na bayar dan Allah. Shi kenan fa mai gida. Duk manufanka, duk makircinka, ba za ka iya hana wannan, ba za ka iya hana na Allah ba. Abin da Allah ya ce mai yi, zai yi ne, abin da Allah ya ce mai kar ya yi, ba zai yi ba. Kar ma ka ba kanka wahala da shiga da fita. Babu abin da za ka iya, sai time ya yi. In ka samu guna a jeji, yawanci za ka same shi a wuri irin wuri inda yashi yake da yawa, yawanci yana fitowa a wuri. Ko kuma inda an noma amma an daina noma kusan shekara 2 ko shekara 3, yawanci a irin wuraren yake fitowa. Ana kiran shi guna. Za ka gan shi ma. Mara 'ya'ya zan bayar da fa'idan shi, mai 'ya'ya zan bayar da fa'idan shi. Mai 'ya'yan ka samu da shi da 'ya'yan duk za ka cire. Ka nema ɗori uku, ka wanke, ka saka a tukunya ka tafasar. Idan ka tabbata ya nuna, ruwan rubutun la haula wala quwwata illa billahi al-azim kafa 594. Sannan ruwan rubutun ne za ka juya akan wannan, sai ka nema wuri mai tsarki ka yi wanka ɗaya da shi. Mai gida, idan an sake maka sirri ya kama ka, ko kuma an yi maka wani abu ya kama ka, ko kuma an yi maka jifa ya kama ka, billahi lazi illa huwa, ka kira ni a waya, zan daina ba da sirri. Wannan dafa'i ne na matuƙar ban mamaki. Kai, idan mutum bai fita hanyar kamar yawanci yana haɗuwa da hatsari. Akwai wani kanka, idan ka tabbatar ya nuna, za ka nemi wuri mai tsarki ka yi wanka da shi. Wanka ɗaya kawai. Ban ce ka sha ba fa. Ban ce ka sha ba fa. Wanka na ce, wanka ma sau ɗaya, kuma wurin da za ka yi wanka ma wuri mai tsarki. Mai gida, idan wani abu ya same ka, gaskiya wani abu ne daga gun Ubangiji, ba makircin shaiɗan ko iska ko matsa. Jama'a, dala ku yi haƙuri. Za ku ga a nan wurin ma na katse bidiyo ɗin don na yi baƙi ne, abun ba zai tafi daidai ba. Amma zan ba da bidiyon ko ta yaya dai zan yi su. Za ku fara, za ku iya jin na farko, na biyu kafin ya zo zai jima, saboda mutane suna ta zuwa yanzu. Insha Allah, na bayani akan guna da la haula ko. Wannan dafa'i ne, mai gidan kai ɗan kasuwa ne, ko kai malami ne, ko kuma kai ɗan siyasa ne, kai ko kai meye ne dai ka ɗauki wannan kai, ina ga zai fi maka komai. In Allah ya yarda, insha Allah. Duk wanda ya shiga hanyar ka matsala zai same shi. Bayan wannan zan yi bayani akan gwandan jeji, ko kuma idan mutane ba za su gane da gwandan jeji ba, dan yau zan fita. In Allah ya yarda zan haska shi sai in yi bayani akai. Bayan shi kuma gogamasi. Gogamasi dai malamai da yawa suna aiki da shi, saboda shi aikin shi gaskiya gar da gar ne. Gogamasi akwai baƙi, akwai fari. Yana matuƙar kama da nonon kurciya amma ba iri ɗaya ba. Don wani lokaci mu ma dan baka duba ba za ka ga kamar nonon kurciya ne. Nonon kurciya yana da ƙaya, ƙaiƙayi kamar ƙaya haka. Gogamasi 'ya'yan ba ƙaya a ciki. Shi ne bambancin su. Gogamasi, jijiyan gogamasi ne za ka ciro da yawa. Ko kuma na mace kina so ki mallaki mijin, ko kuma kai kana aiki da oganka baka so ka samu matsala, jijiyan gogamasi za ka ciro kawai da yawa.
Ka nemi kwalban turare ka zuba jijiyan a ciki, sai ka zuba turare. Idan ka saka cikin kwalban, sai ka zuba turare a cikin kwalban, ka ringa shafa ka. Na mace, jijiyan goga mashi idan kika daka, kika gyara, kika tofa yawunki a ciki, in kika saka abinci wa mai gidanki, mutuwa ne zai raba ki da shi. Amma ban ce ku ɗauka ku yi zalunci da shi. A'a, don gyara aure ne nake faɗa. Namiji baka da lafiya wajen kwanciya ko kuma sanyi yana damunka, ka ciro jijiyan goga mashi da yawa, ka wanke shi fes fes fes. Ba ka wanke ba, sai ka shanya, in ya bushe ka daka. In ka daka yayi laushi, zaka nema kitsen wannan kitsen barewa. Kitsen barewa, idan baka samu kitsen barewa ba kwata-kwata, zaka nemi kitsen bakar akuya, da shi zaka dama jijiyan goga mashin da ka daka, a gaba ake shafa. Amma duk daren da ka shafa ba za ka yi wani abu ba, ka bari washe garin sa ka mai gida, za ka ga abun mamaki a cikin wannan abu. Ni da nake bayarwa duk ina aiki da su. Ina ga kaman an fahimta. Jijiyar goga mashi na mace, idan kika gyara shi, kika sa abinci wa mai gidanki, in ya ci, shi kenan, mutuwa ne zai raba ki da shi. Namiji baka da lafiya, jijiyar ne zaka ciro da yawa, ka daka shi, ka haɗa da kitsen barewa kuma kitsen bakar akuya, zaka ringa shafawa, yana ƙara ƙarfi sosai. Bayan wannan zan zo in yi bayani akan goga mashi shi da kansa, dan zan iya yin bidiyo 50 akan goga mashi, kowanne da kowanne daban. Idan kana so ka juyar da tunanin mutum ya dawo kanka, goga mashin ne da kansa zaka nema ka ƙona. In ka ƙona ya zama toka, tokan goga mashi ɗin ne zaka rubuta wadudu. Ba ya ba fa, wadudu na ce,